Silar rushewar rayuwata. Babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Ke wai Zaliha, me yasa ba kya da ladabi? Ke kamar ni a ce za ki buɗe baki kina gaya min magana, har muryar kina keratawa? To wallahi ki kiyaye ni, dan na kusa ɗaukar babban mataki a kanki. Ya faɗa yana fusgar hannuna da ƙarfi. Bin shi na dinga yi har ya kai ni side ɗina. Ko da na shiga, kai tsaye toilet na faɗa na yo wanka tare da ɗauro alwala. A gurguje na samu na shirya na kabbara sallah don lokacinta ya shige. Da ƙyar na samu na kabbara sallar, don ji nake yadda ka san ana babbaka ni da wuta. Ina gamawa na sauke ajiyar zuciya. Sai dai da na rufe ido babu abin da nake gani illa Abba ana gana mishi azaba. Gabana ne ya faɗi, don na san tabbas ba ƙyale Abba za su yi ba. Don duk yadda nake jin daga baya zan iya zuƙe jinin Abba, sai na ji a halin yanzu ba zan iya ba. Na yi nisa cikin tunani Alhaji Muktar ya banko ƙofa. Abinci ne ɗauke a hannun shi. Ke dalla tashi, ban son sabon salon iskanci. Tun ɗazun da muka shigo jirgi ko gaisuwa babu tsakanina da ke. Ke ko kallon arziki baki man ba. Ban son rashin ladabi. Ko auren aminci muka yi tsakanina da ke, bai kamata ki yi min haka ba. Ballantana siyan ki na yi. Banza na yi mishi, zuciyata na min raɗaɗi da ƙuna. Haɗa kaina da gwiwa na yi na fashe da kuka. Don ji nake idan ban yi kuka ba, zuciyata ba za ta samu salama ba. Yanzun haka zan yi rayuwa ana faɗin mahaifina ya siyar da ni? Tun kafin su san ni wace sun fara hantarata da kyarata? To ina ga sun san ni asalin ko wace ce. Yanzu lokaci ne da kowa kanshi kaɗai ya sani, baya tunanin halin da ɗan uwanshi musulmi yake. Babu wanda zai dube ka ya ga halin da kake ciki. Wani ma burin shi ya ida jefa ka halin ƙaƙa-na-kayi. Zuciyoyin al'umma sun dasashe da rashin tsoron Allah. Wasu duniyar kaɗai suka sa ma gaba. Daka min tsawa yayi yana faɗin, "Wai uban me aka yi miki? Ke ban san fa taɓara. Daga yi miki magana sai kuka? Dalla ɗauki abinci ki ci, banza karya. Kuma ki sani wallahi tunda kika ɓullo ta wannan hanyar, wahala ce kin ɗaura aure da ita kenan. Dan ba ke ba zaman jin daɗi a gidan nan." Yana faɗa ya kaɗa babbar rigar shi ya fita. Ni ko kuka na na ci gaba da yi, ga yunwa da ta addabe ni. Dan ban ji zan iya cin abincin nan ba, ko yunwa za ta kashe ni. Miƙewa na yi na shige bedroom don na ɗan kwanta. Rahinatu zaune take waje guda ta yi zugudum, duk kewar 'yar uwarta ta ishe ta. Ga ta ba wani zaman jin daɗi take a gidan ba. Tana nan zaune sai ga 'yar aiki ta zo, wai Hajiya Bilkisu na kiranta. Tashi ta yi ta nufi side ɗin. Da sallama ɗauke a bakinta ta shiga. Zaune ta iske hamshakiyar, don abin da ta raɗa mata kenan. Cikin ɗan sakin fuska ta amsa mata. Waje ta samu ta zauna. Kallonta Hajiya Bilkisu ta yi tana faɗin, "Dama daughter so nake ki yi mana girki yau, mu ji taste ɗin girkin amarya. Don yau ban jin daɗi." Kallonta Rahinatu ta yi tana faɗin, "Gaskiya sai dai ki yi haƙuri. Don duka yau fa kwana guda da zuwa na, amma za a ce na fara girki? To gaskiya ba zan iya ba. Don sai na yi sati 2 ban ɗora tukunya ba." Haɗa rai Hajiya Bilkisu ta yi tana faɗin, "To don Allah idan na baki kayan girkin kada Allah ya sa ki yi." Hararar Rahinatu ta galla mata tana faɗin, "Ni fa Hajiya ba zaman wahala na zo yi ba. Zaman aure ya kawo ni. Don in ba aure ba ma me zai kawo ni Lagos? Garin Inyamurai har ki ga fuskata ki sa ni girki. Ke har kin isa na sa ki yi min abin da nake so ki ƙi? To ko shi mai gidan bai isa ya ƙetare umarnina ba, ballantana ke karan kaɗa miya. Duk ki yi iskancin ki ki gama, na lokaci ƙalilan ne."
Ta faɗa tana tashi. Taɓa baki Rahinatu ta yi ta samu waje ta kwanta. Tana kwance sai ga Sabrin ta shigo. Kallonta Sabrin ta yi tana faɗin, "Ke lafiya za ki zo nan ki kwanta a matsayinki nawa? A matsayina na matar ubanki. Kin ga kuwa dole ne yadda nake so a gidan mijina. Babu uban da ya isa ya taka min birki. Ke, ni za ki dubi tsabar idon ki na ki zaga? To wallahi zamanki a nan gidan ya ƙare." Dariya Rahinatu ta sheƙe da ita tana faɗin, "Ni da tsoho mutu ka raba. Ke baki isa ki raba ni da shi ba." Ɗaga hannu Sabrin ta yi ta sharara mata mari. Bata sauke hannu ba ita ma Rahinatu ta sharara mata mari har uku. Daidai shigowar Alhaji Bashir. Jogu gudu yake shararawa a titi har ya isa wani gidan gona. Yana shiga ya ga dukansu sun hallara, shi kaɗai kawai suke jira. Kusa da Alhaji Nasir ya samu waje ya zauna suka gaggaisa. Alhaji Nasir ya ce, "To dama dai na san dukanku kun san abin da ya tara mu nan. Muna so ne mu kawar da uwar gijiya daga karagar mulkin can. Don ba za ta yiwu a ce mace ce ke mulkar mu ba. Kuma bai kamata a ce duk wahalar da muka sha na tsawon shekaru ba ma ganin dodonmu. Yanzu abin da nake so da ku shi ne ina son mu taru mu haɗa ƙarfi da ƙarfen tsafinmu, mu buɗe ruhukan da ta kulle, da su ne kaɗai za mu iya kawar da ita." Jogu ne ya ce, "To amma ka dai san kamata ya yi mu yi komai da gaggawa don ba mu da isasshen lokaci. Ina guje mana ta gano abin da muke shirya mata. Don ka san ba ƙaramar shu'uma ba ce. Ga kuma kai yarinyar can ga dodon tsafi. Ina son kafin a kai ta mu fara kai ta mu, don yau ya kamata mu fara shiri. Don gaba ɗaya da wannan shu'umar macen ba ƙaramin artabu za mu yi da ita ba." Nan dukansu suka yi na'am da zancen Jogu. Nuraim tun da ya shiga ya kwanta ya rasa me ke masa daɗi. Juyi yake ya rasa yanda zai yi. Ga soyayyar da ta addabi zuciyar shi, wanda ko shi kanshi bai san wa yake ma wannan son ba. Ya kamu da son yarinyar da bai san asalinta ba, bai san ina zai ganta ba, ballantana har ya taimake ta. Kullum da tunaninta hanyar da zai taimake ta yake, don bai san yadda zai ɓullo ma lamarin ba. Tashi yayi ya shiga toilet ya ɗan watsa ruwa da alwala ya fito. Ko da ya fito bai samu Sabrin ba, saboda Nafisa kaɗai ya gani tana sallah. Murmushi yayi ya fice kai tsaye masallaci ya nufa. Yana fitowa kai tsaye ɓangaren Momi ya nufa. Yana zuwa ya same ta zaune ta zuba uban tagumi. Ga Abdulrahim zaune gefenta. Da sallama ɗauke a bakin shi ya shiga. Ɗagowa Momi ta yi tana amsawa. Kusa da ita shi ma ya dawo ya zauna ya kwantar da kanshi bisa kafaɗarta. Ɗagowa ya yi yana faɗin, "Momi, yau nake son ki bani tarihinki da na Abba. Ina son na san asalinki. Ko ke ma zan ƙwato miki ‘'yanci a gidan nan." Gaban Momi ne ya faɗi. Shin ta yaya za ta faɗa mishi abin da ta aikata tsawon shekaru? Amma idan ba ta faɗa musu abin da ke damunta ba tsawon shekaru, wa za ta faɗa mawa? Gara ta faɗa musu ko zuciyarta za ta samu salama. Shafa kan Nuraim da Abdullah ta yi. Tana duban su ta ce, "Tambayar da kuke yi min na jin son ina ‘'yan uwana da mahaifana suke. Insha Allahu yau zan ba ku tarihina." Zama suka gyara dukansu da son jin tarihin mahaifiyar tasu. Waiwaye. Asalin mahaifana 'yan ƙasar Ethiopia ne. Alexandra shi ne sunan mahaifiyata, mahaifina kuma John. Dukkaninsu auren soyayya suka yi. Sai dai mahaifiyata akwai tsantsar dukiya don ta fi mahaifina. Duk da shi ma ba daga baya ba. Sun yi shekara 2 da aure, mahaifina ya gwada son musulunta. Ba ƙaramin daru aka sha ba wajen matarsa. Ta ƙeƙashe ta ce ita Ba za ta yi zama da musulmi ba, gara ya yi haƙuri su bi addininsu. Shi kuma ya gwada ce mata gwara su rabu. Saboda tsananin ƙaunar da take ma mahaifina ne ya sanya ta yarda ya musulunta. Amma bisa sharaɗi, muddin ta haifi ɗa namiji, babu shi babu bin musulunci. Idan kuma mace ne, ta yarda su bi addinin musulunci. Mahaifina da ya koma Muhammad ya amince da wannan sharaɗin nata. A haka rayuwa ta dinga tafiya har suka kwashe shekara 5, sannan Allah ya ba su cikina. Ba ƙaramin murna da farin ciki suka nuna ba, cikin tsantsar kulawa suka ci gaba da rainon cikin, har Allah ya sa aka haife ni. Alexandra ta so ta samu namiji, sai dai Allah ya ba ta mace. Amma duk da haka bai hana ta farin ciki da murna ba. Mahaifina da kanshi ya raɗa min suna Fatima, wanda faɗa muku irin ƙaunar da yake nuna min ba zai misaltu ba. Dukansu suna gwada min kulawa da tsantsar ƙauna. A haka har na yi shekara 5, sannan Allah ya sake ba su wani cikin. Shi ma cikin kulawa suka raine shi, har Allah ya sa aka haifi ‘ya mace. A wannan karon ma, shi ma mamata ba ta gwada wata damuwa ba, duk da ta ƙwallafa rai Allah ya ba ta ɗa namiji. Wannan karon shi ma mahaifinmu ya raɗa ma jaririyar suna Sajida. Tun da aka haifi Sajida nake tsantsar ƙaunarta, wacce ko da ƙuda ne ba na son ya raɓe ta. Dukkaninmu mun taso cikin so da ƙaunar junanmu. Tsakanina da Sajida, wanda mahaifinmu ba ƙaramin daɗi hakan ke masu ba. Babu yadda Muhammad bai yi ba a kan Alexandra ta musulunta ta ƙi. Sai dai shi a kullum bai gajiyawa da ƙara nuna mata hanya, duk da taurin kai irin na mahaifiyarmu. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Lokacin da nake 'yar shekara 15, dukkanin wani girma na 'ya mace ya bayyana a gare ni. Ita kuma Sajida lokacin ne take da shekara 10. Sai dai ba ma kama da Sajida, don ita mahaifiyarmu ta biyo, ni kuma mahaifinmu na biyo. Ina da shekara 20 na kammala karatuna. A lokacin ne kuma mazajen aure suka dinga fitowa. Don a zamanin ni ba ƙaramar kyakkyawa ba ce. Sai dai dukan haɗuwar mazajen Turawa babu wanda ya yi min. A haka rayuwata ta yi ta tafiya. Ana cikin haka ne na haɗu da mahaifinku wanda kasuwanci ya kai shi can. Sai dai tunda na ɗora idona a kan mahaifinku, na ji duk duniya babu wani mahaluƙin da nake ƙauna sama da shi. Na yi zurfi cikin ƙaunar shi, wanda shi kuma sam a zuciyar shi ba haka ba ne. Ni ce na liƙe ma mahaifinku, wanda har ta kai ga ya min alƙawarin aure. Ni kuma a lokacin ne na je ma mahaifana da batun son auren mahaifinku. A lokacin ne mahaifina ya ƙeƙashe ƙasa ya ce babu abin da zai sa na auri ɗan Najeriya, don da na aure shi gara na mutu ban yi aure ba. Ba ƙaramin tashin hankali na shiga ba, don jin furucin mahaifina, wanda duk son da yake ya ga na yi aure, amma a ce yau shi ne ke iƙirarin gwara na mutu ban yi aure ba, da na auri Haris. Ji na yi tsaf zan iya rabuwa da kowa nawa, don na zauna da Haris. Ji nake ko da na rabu da mahaifana, tsaf zan samu farin ciki wajen Haris. Ba na kokwanton rabuwa da iyayena, sai dai kuma Sajida fa, ya zan yi da ita? Anya zan iya tafiya na bar ta? Saboda tsananin ƙaunarta da nake yi. Ko da na faɗa ma Haris abin da iyayena suka yanke, na ga bai wani nuna alamun damuwa ba. Hakan ya ƙara ɗaga min hankali. Kai tsaye na nuna mishi na son mu gudu Najeriya kawai mu yi aurenmu. Shi ma kai tsaye ya yi na'am da wannan shawarar. Sai dai na gwada ƙara tuntuɓar iyayena da maganar. Amma abin da suka faɗa min, muddin na ƙara tuntuɓar su da maganar, ba su yafe min ba. Ni kuma kai tsaye na ce masu ko.
Ko da za su yi man tsinuwa kwando-kwando, babu abin da zai hana ni auren Haris, don gwara na gudu na bar su. Jin furucina ne ya sa mahaifiyata ta fusata, wanda kai tsaye ta nuna kashe ni ya kamata ta yi kawai. To masu sauraro.